Shekaran ga mun gaji, yanzu idonmu ya waye. Ku aure mu da mun zamna da ku wani dan shekaru 3 she ku kore mu mu zama bazawarai. Yanzu haka ni da kuke kallo nan ga yara na fudu, ni bonfo ne. Abubuwa na ya jajjage, mun san ya sassake kuma ya buɗe. Amma she kun aure mu. She kun aure mu, mun gaji. Mun yawo mun gaji, duba shisha, na sha shisha baki nan ga kaman zai fashe. A ji su mu, a yi su mu, a yi su mu, duba jiki na komai na shafa bai fitowa. Saboda Allah da Annabi ka ku muna akalan saboda.
Dan ubanka, ya za ka yi da wannan? Ko ni wannan ta fi ƙarfi na. Ka je duk matan garin nan, kai wa ce ma ka isa aure yanzu? Ko makarantar nan baka gama ba. So nake ka yi sauka in mayar da kai kasuwa, amma yanzu kawai daga fitar ka makaranta ka je ka ɗauko 'yan mutane kawai ka ce aure za ka yi.
Baba, ita za ta ringa mana komai fa.
Dan ubanka, wannan ta ba komai, kai ma dole ka yi komai. Duk abin da ta ce ka yi sai ka yi wallahi.
Baba, ita za ta ringa ci da mu fa. Ka san yadda muke fama, baba. Tuwon ma ba samu muke kullum ba.
Allah sarki. Tab! Baiwar Allah. Ke yanzu ya ki za ki ga ɗan ƙanƙanin yaro ki wuf da shi ki ce wai auren sa zaki?
Na aure ai babu maganar yaro ko.
To, eh, kin kasa ƙarasawa. Zaki wuf da shi. To billahi.
Ba maganar wuf bane ai.
To, ke yanzu dan Allah, saboda Allah, ina ke ina wannan?